Ya ƙara kiran Hassan, duk wanda ya ƙara kiran Hassan Make Up ya lokacin da yake yin live, sai mun ci buro uban, sai mun yi ƙararsa wallahi. Kuna mana buro uban Allah, kuna katse mana abubuwan da ba ma so. Me yasa kuke mana irin wannan? Sai Hassan Make Up yana yin live kamun ku zo ku riƙa katse mana live. Kuna kiransa a waya nya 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 nya. Ku ƙyale shi ya faɗa abin da yake so ya
Riƙa shi da zafi zafinta. Rikicin Sadiya Haruna da Hassan Makeup yana shirin dawowa sabo fil, domin 'yan comment section da kuma magoya bayan Sadiya Haruna da kuma magoya bayan Hassan Makeup sun ce su fa rigima bata ƙare ba. Sun ce su sam ba su yarda da a ce an tsayar da rigimar nan ba, ya kamata a fafata a cashe tukuna, musamman magoya bayan wato Hassan Makeup. Da haka ku biyo mu cikin wannan bidiyon, za ku ga yadda ake ci gaba da fafatawa tare da bankaɗe-bankaɗe a kan wannan rikici nasu. Sannan za mu sa muku ra'ayin da shi ma Hassan Makeup ya fito da shi akan wannan rikici. Bayan ƙoƙarin dakatar da rikicin, ita kuma Sadiya Haruna aka ganta ta je ta yi live video a TikTok tana ƙoƙarin wato ci gaba da wasu maganganu ƙanana akan Hassan Makeup, yayin da shi ma ya fito ya yi wasu zafafan martani. Ku biyo mu domin ji da gani yadda za ta kaya. Mu fara da wannan tukuna.
Wai wane ne Haruna ma?
Ubanta.
Wai Haruna ne ka Haruna ya ba fi ganin ya fi mamanta ganin bala'i.
Shi ne babanta. Ya fi Wallahi tallahi wallahi Wallahi City da haihuwar ɗa ko ɗaya irin Sadiya Haruna, na rantse da girman Allah gara in mutu ban da iyali.
Ya fi mamanta ganin bala'i. Gwara dai ka zo ne su ma ko ka haife su kashe su.
Gara ma a ce sun bar duniya ko an yi barin su. To dan Allah dan Annabi, ina amfani a ce ka ɗau haifi ɗa ka kawo shi duniya, kullum bai da aiki sai dai yaya za a iya jawo wani abu da za a ci mutuncin ka a zage ka.
Mutunci ma a midiya.
Mutuncin ma a midiya.
Ba sirri.
A ce Ba sirri. Kai iyayenka shikenan gaba ɗaya kullum a kwanta suke.
Ita ba ta da sirrin kanta.
Ba ta da na kanta, ba ta da iyayenta.
Musu sirrinsu ba.
Wannan wani irin masifa ne.
Wannan ya wuce masifa.
Na rantse da girman Allah, kai mu'amala ma da irin wa'annan yana ja ma masifa, yana ja ka kamu da bala'i a rayuwarka. Yanzu baka duba ga fa kiri kiri fa ta je, wallahi Shatu ba za ta yi ƙarya ba. Na rantse da Allah Shatu, one in one, ba wai a live ba, in aka ce live ne za a ce audience take nema. One in one ta kira ta ce billahi lazi fyaɗe ta so ta yi mata, ta yi lesbian da ita. Ina daɗi irin wannan abu?
Dai magana Hassan Makeup ɗin haka ne.
Wallahi ba ƙarya ba ne. Kai mun san abubuwa da yawa. City magana ce ba mu yi saboda kada a ce dama muna da tsama da ita ko wani abu. Sannan kuma in ka rufa ma mutum asiri, Allah zai rufa ma. Amma na rantse maka da girman Allah, abubuwan ma sun fi haka muni. Iya alhakin mutanen da Sadiya Haruna ta ɗauka na zalunci da ta yi musu, wallahi Allah ba zai bata ba.
Allah ya kiyaye.
Ai wannan mata kana ganin kai, wallahi in dai kaga ƙarshen Sadiya Haruna yayi kyau, to tuba ta taubatan nasuwa.
Amma ni ina da shawara guda ɗaya wanda zan bata, ba ya ka hasko ni ba.
Eh, kaka da
In Allah ya sa wannan abu ya je ga wurin ya je mata, na san ma zai je mata.
Yan wahala ce ai.
Ki rufa ma kanki asiri, na rantse miki da girman Allah ba wani abu wanda a nan gatan ki a duniya, ba wani gatan ki bayan iyayen.
Babu shi.
Wannan cin mutuncin da kike jama iyayen ana musu.
To ita ai Ita bata san darajar iyayen nata bane.
San darajar kanki ba, baki san darajar iyayenki ba, ki ai ko ba ku kuma ai za ki haƙuri akan abin da ake ma iyayenki.
To ni wai ma za a yi wa in yaddo in yi rigimar da zaka ci
Ki ji Haruna ne da yake jami masifa da bala'i.
Shi wannan Harunan ba uban Da abin ma ya tsanani ba zuwa ta fa ta ɗauko wani tsoho fa ta zo ta kawo ta ce wai babanta ne, kuma wallahi ba ubanta bane.
Harunan nan baban nan naki. Kai Harunan nan ba ko To ka gani.
Wannan wani irin masifa ne.
To kin gani ki rufa.
Wallahi yau iyayen Sadiya Haruna a ce suna lahira, na rantse maka da girman Allah kullum sai an ci ubansu. Kullum sai an ci ubansu, to kullum sai an ta da masu zagi.
Wannan ne Ci mutuncin iya ke ko a jikin ki ma ba abin da ma ke damun ki ma.
Wannan wani irin masifa ne. Ba ai ba ta san darajar iyayen nata bane ita.
Ha da Allah da Allah.
Ita wannan mata fa, to wai yanzu dan Allah City zai yi a ce wai duk wa'inda Sadiya Haruna ke faɗa da su su ne ba su da gaskiya?
Gaskiya zai Zai yi wa ai.
Ita ta fi kowa gaskiya duniya. A ba da Allah. Allah ya talla ƙarshen Sadiya Haruna.
Wani yana mata addu'a Allah ba ta ikon gyarawa.
Ba za ai da za ta yi wani addu'a.
Ba ta gyara ba.
Ba ta ina za ta gyara?
Kai
Ai bari in gaya ma wani abu City. Akwai wanda idan Allah ya riga ka san tun kafin ka zo duniya an riga an rubuta a littafin kaddar ka arzikinka da ajalinka da makomaka. Ita kuma makomar Sadiya Haruna wuta ne.
In
Alƙur'an wuta ne, sai dai in tuba ta yi. To a ba za ta tuban ba ne.
Za ta tuba.
Ta ina? Da layin da ta tsallako ta je gaban Ka'aba ba ta tuba, yanzu za ta tuba a Najeriya?
Ba za ta tuba bane, ita rayuwarta gaba ɗaya ta yi condemn. Kowa ya mu'amalance ta sai ka ji mummunar shaida zai ba da
Allah ya kyauta, mu Allah ya nisance mu.
A ba da Allah.
Tun da haka kike.
Allah shi kyauta, wannan masifa ta yi yawa wallahi tallahi, kina jama iyayenki masifa.
Amma dai ya kamata ka bata wani shawara.
Waye zai ba da shawara?
Za ka bata ba?
Yo, uba na ake zagi?
A'a.
Can ta matse mata, duk uban da ta kira ya ci uban ta, mu ba ruwan mu, muna gefe muna zuga yan wahala kawai.
Da Hassan, Sadiya Haruna da Hassan Makeup, kun raina mana wayo, ba ƙaramin raini kuka yi mana ba. Shekara 3 muka yi muna jiran wannan ranar da za ta zo ta wannan tashin hankali da wannan masifar, dan mu mun san dole sai an yi ta. Mun faɗa mun kuma faɗa, dole ne wannan ranar sai ta zo. To rana kuma ta zo, za ku raina mana wayo? Ba kuka mai da yan iska? Sai dai wannan ya buɗe live ya ce wannan kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Akan me? Zaman dakun da muka yi na tsawon shekara 3 muna jira, sannan yanzu gashi nan ƙawaye na mutum uku gasu nan sun ci bashin data, har ƙarfe 3n dare muna online muna sauraron bala'in da zai tashi. Ba ma son irin wannan, ba ma so. Idan za ku saki jiki, ku saki jiki ai turan silili. Idan za ku saki jiki, ku saki jiki ai bala'in da za a yi. Ba wanda za ku zo ku raina ma wayo. Wannan sai dai ya buɗe live ya ce kaza ne, ya buɗe live ya ce kaza. Akan me? Ba ku da voices ne? Akwai voice note, akwai maganganu da kuka yi na sirrika, ila ma da bidiyoyi, duk ku sake su, duk ku sake su. Amma za ku zo kuna mana faɗan yara, faɗan yara. Su Sodili da Aisha Zaki da suka yi rigima, su kansu ba su yi wannan rigiman ba, balle ku da muke tunanin kila sai an kusa tashin kiyama a TikTok. Kawai ku raina mana wayo, sai dai wannan ya zo ya buɗe wannan, ai kaza, ai kana kaza, ai kai ma kaza. Za mu ci ubanku. Na rantse da girma Allah za mu ci ubanku. Ku saki jiki ku yi mana abin da ya kamata. Ku saki jiki ku yi mana abin da ya kamata. Ba wasa muka zo yi ba. Ba wasa muka zo yi ba. Dama ita wacce mun riga mun san gafalalliya ce. Duk sati sai an yi bala'i da ita. Sadiya Haruna, duk sati sai an yi tashin hankali da ke, an yi hau da ke. Dama kai Hassan kai ne babu. Kai ne dama baka da tsine-tsinenka da wasu abubuwanka. To kuma yanzu an zo wannan fa faɗan ƙarshe ne. Wannan fa faɗan ƙarshe ne. To kuma kawai sai ku dinga mai da abubuwa, kuna mai da su wani gasu ga kaman su. A zahar da la'asar jiya na make lokaci guda. Wallahi za mu ci kutumar ubanku, ku saki jiki ku yi abin da ya kamata. Ku saki jiki ku yi abin da ya kamata. A zahar da la'asar jiya na haɗa. Waya na hannuna, tsoro nake ina ijiye ta, wani bala'in za a ce yayi an yi bani. Akan me? Kun sa gaban mu sai faɗi yake yi. Dan bora uba kawai kun yi abu fe, wani yayi bidiyo, a kaza kaza, wani yayi bidiyo. Idan ba za ku yi abin da ya kamata ba, wallahi za mu fita sabgar ku. Wallahi za mu fita sabgar ku. Muna jiran mu ji an da gargaji gaba ɗaya kawai mu ji ila application ɗin ma nan da gobe ko jibi za a rufe shi. Amma kun zo kuna mana faɗan yara? Yi faɗan yara mana. Rika ku ke dai Sadiya, a yanda kika riƙa kika balaga kika balallage a tashin hankali da bala'i da duk sati sai an yi da ke. Ai na ɗauka bala'in zai wuce haka. Ki ce wani baki da lokacin Hassan, kamar ya baki da lokacin Hassan? Ai ko ke kike da lokacin Hassan. Sai da abu ya zo gangara muna tunanin ɗayan biyu, ko ƙarshen ki ko kuma wulakantar ki ko kuma wani tashin hankalin da sabo da zai same ki, kuma wai ki ce baki da lokacin Hassan, kamar ya baki da lokacin Hassan? Hassan, kai kana da lokacin ta, yanzu ka gama dafa maganin infection ɗinka. Fara sakar mana aiki, duk inda ka saki ɗaya, biyu, uku za ta hargitsa ta haukace yanzu nan ta fara ita ma. Fara sakan mana biyu ko uku. Kar ku mai da mutane yan iska, mun yi zugun zugun muna jiran tashin hankali ga baki ɗaya kun koma ku sai dai wannan ya hau ya ce wannan kaza, wannan ya hau ya ce kaza, wannan ya ce hauka ya ce kaza. Ba ku da voice note ne na ce? Dan uban ku ba ku da maganganun da kuka yi da sirrukan wasu, duk ku sake su. Duk Hassan, kai ne last hope ɗinmu. Duk yanda za a yi ka fitar mana da wasu abubuwa, ko da guda uku ce ko kamar yadda na faɗa. Ba zai yiwu a yi wannan zaman sulhun ba. Akan me za a zauna sulhu? Akan me za a zauna sulhu? Bacin maganganun da ta faɗa, ta ce kai kake yi, ta ce da bakin ka ka faɗa mata wa'innan maganganun. Kai ka ce tana kaza, tana kaza, tana kaza, tana kaza. Wai kai Hassan baka san waye Sadiya ba? Ba a zama da Sadiya ba tare an ijiye makami ba. Dan me tana wa'innan abubuwan a gaban ka ba za ka mamaye ta kamar yadda take mamaye mutane ta danna musu bidiyo ba, kai ma ka danna ka ɗauko mana abin da za ka ɗauko mana ba? Kuma magana ta domin Allah, faɗan da kake yi Hassan ya ishe mu. Ya sa ka zo da kai da ka natsu, ka kwantar da hankalinka, ka ce lokaci kaza an yi kaza da kaza, lokaci da kika zo kin yi kaza, kin yi kaza.
Bayan ka faɗa, sai ka ɗaura mana bidiyo ko ka ɗaura mana wani voice ɗin. Kai, in ma duk babu wa'innan, ai ba za ta rasa zagin wasu da kai ba. Babu wasu maganganu da aka yi na wasu da ya danganci sirrikansu ne? Eh, to wallahi tallahi haka za ta dinga cewa ta kawo ƙarshen ka. Na rantse maka da girman Allah, ka san me kake yi, ka kankaro ma kanka mutunci, ka dawo ma kanka da mutuncin ka da kimar ka. Ka sake wannan rainin ya shiga tsakaninku. Teburin sulhu, akan me za a zauna teburin sulhu? Kai kuma sai ka yadda ka zauna teburin sulhu? Dan me za ma a zauna wai teburin sulhu? Mutum nawa ne ga wata can kuɗin cefanen da aka bata ne na gidanta, ta ƙi yin abinci, ta je ta siya data. Akwai wanda suka yi sub ɗin wata ɗaya. Jama'a, ina 'yan aluta? Don Allah ku bani three bosses a sakan mu Hassan Makeup. Bossa, bossa, bossa. Ka ɗau shawara kuma ka ɗau hannu. Kuma yanzu na san ake faɗa. Kuma lallai da gaske ne Hassan da ka ce kai za ka kawo ƙarƙashin wannan al'amari, wallahi mun sallama. Wallahi mun sallama. Jama'a, kaya yana ta sauka fa. Muna cikin alheri dumu-dumu. Kai! Iko sai Allah. Jama'a, kaya suna ta sauka. Haba Hassan, sai yanzu kake yin abin da ya dace. Amma a ce wai ba wani voice, ba wani bidiyo. Sai dai a hau live a ce kaza, a ce kaza, a ce kaza. Amma yanzu cikin hukuncin Allah, kaya suna ta sauka. Kaya suna ta sauka. Shegiya Delu. A shegiya Delu. Eh, Delu, kin moma kanki wanda ya fi ƙarfin ki. Jama'a, ku kira mana Babiyana ta hau online dan Allah. Me namban Babiyana ya kira mana Babiyana. Babiyana, kina cikin alheri. Watan August karki bari ya wuce biki sadaka ba. Ai Babiyana, Allah ya rama miki. Kaya sun nuna. Sai ya dakku tana ta tanɗe tanɗe. A'a. Kaya sun nuna jama'a. Kaya sun sauka. Duk wanda ya ce ɗan iska ne, Allah kai mana maganin shege. Kaya sun nuna. Hassan, well done. ‘Yan aluta, da Allah a bani three bosses. A ba ma Hassan bosses. Magana ta ƙarshe. Duk wanda ya sai da update ɗin Sadiya Haruna, ko da ₦50 ne, Allah ya isa ba mu yafe maka ba. Free ne. Kallo kyauta ne. Kallo kyauta ne. Nan ta zo ta kafa 'yar mutane, ta dinga tura ma mutane, har wanda zai dinga tura bidiyon nan ta ajiye in case ma ita tana busy. To duk wanda ya sai da bidiyon nan, ko da ₦50 ne, ba mu yafe maka ba. Komai free ne, kallo ma kyauta ne. Kawai duk yanda za a yi ka sa data, duk yanda za a yi ka sa data, duk yanda za a yi ka sa data. Ke kuma Sadiya, Queen of Update yanzu ya koma kanki. Queen of Update was updated. Updated. You are updated. To yanzu yaya? Ba ki da wani kaya na wurin Hassan ne? Eh, shi ma bai washe gare yawan lela bakin kwaso mana kaya. In akwai, sakar mana. Eh, in kina da shi, sakar mana. Muna cikin alheri. Ban taɓa jin ban da asarar siyan data ba sai yau. Kai jama'a. Eh, kallo kyauta ne, turawa kyauta ne. Ko ₦10 kar wani ya ba da. In kuma kina da na Hassan da shi ma yawa shagarere laili. In kin danna, turo mana.
Kuma fatan kun tashi lafiya, fatan kuna lafiya. Shafawali, jiya tun da kika kiraye ni, Na ce miki a'a, ki bar ni mu yi sati guda, kika ce a'a ka kai. Na ce a'a, ki bari mu yi sati guda, kika ce to tunda baka shi magana ta ga mama nan bar ta baka magana ta ba na amshi waya muka yi magana. Wannan jama'a ba kallacin ni ba, kun ga na hoto na ko habeci ban yi ba. Waɗa na bar shi, na bar shi. An ta Shafa Wali, bai kamata ba a ce ni an hana ni wai ta zo ta buɗe wani live a fakance ta sa mutane su rinka zagi na. Ba wani yarda ba, ba wani yarda ba. Kawai tunda na bari, na bari, tun na bari ta bari shi da ina amfani shi. In dai har ka san kasuwancin ka na Allah annabi da kake kasuwancin kana yi, me amfani, me gaman ka da faɗa? To tunda faɗa Allah ya san gwada an san warin shi ba a san makaracin shi. Wada tunda Allah ya sa kin kawo ƙarshen faɗa, ni na ce na bari. Kuma ta magana wallahi ta janye, wallahi ta janye. Kar ta ƙara buɗe live da sunan wai wani ya zo mata zance na ko ta matsa wasu zage ni. Ban na so dan na gani ni ba yarda ba zan yi wallahi. Wallahi na bari, na bari. Kuma sai na biyu, kar sayo mun mata a ciki, ko shi ko ita, ka wanda shi harkar mata ta insha Allah. Maryam, Maryam, ko a tallaki in zaki kaci kusura ki habeci, ki yi masa habeci ko na batun da Allah sa kina kasuwanci gida ma ba yi ba kike yi. Ki kasuwancin ki, Ubangiji Allah sa miki albarka a cikin kasuwancin ki, Allah sa mana albarka a cikin kasuwancin mu. 'Yan Najeriya, Ubangiji na gode, na gode, na gode sosai. Ubangiji Allah ba ku zaman lahiya, Allah ba ku zaman lahiya, Allah ba ku kwanciya hankali. 'Yan Nijar ku kama min duka na gani, Allah saka da alheri, na gode. Ubangiji Allah ba mu zaman lahiya, Allah ba mu zaman lahiya. 'Yan Libya da 'yan Alger da 'yan Shirfa, na gode sosai, Allah saka da alheri, na gode. Ubangiji yanda ku je lahiya, Ubangiji Allah kai ku lahiya. Yanda muke kan mu a haɗe, Ubangiji Allah ƙara gama hankalin mu. Wanda ya je neman kuɗi, Ubangiji Allah kawo shi gida lahiya. Allah sai da ku bar uwa kun tayi suna sama, Allah kiyaye hanya, Allah bi ku lahiya, Allah ba ku sa to Allah kai ku lahiya, Allah sa ku nemi kuɗin ku dawo gida.
Wannan kenan. Idan kuwa muka shiga cikin labarun Nijar, za mu ga cewa tsohon minista Kassoum Moctar ya yi Allah wadai da hare-haren ɓata suna, ya jaddada goyon baya ga Nijar. Tsohon minista a jamhuriyar Nijar Kassoum Moctar ya yi Allah wadai da hare-haren suka da watan suka da ƙoƙarin ɓata ƙasa suna da ake yi a wasu kafafen sadarwa, yana mai cewa irin waɗannan kalamai ba su ginu a kan hujja ko gaskiya ba illa dai ƙoƙarin tauye muhimmancin mutum. Ya bayyana cewa a wannan lokaci babban abin da ya sa a gaba shi ne ci gaba da ba da gudunmawa ga ƙasarsa ta hanyar halartar tarukan addu'o'i, karatun Alƙur'ani mai girma da alƙunut, tare da kira ga al'umma da su haɗa kai wajen neman zaman lafiya, ci gaba da wadatar Nijar. A cewarsa, ikon mulki mallakin Allah ne kaɗai, kuma bisa nufin Allah ne Janar Abdurrahman Tchiani ya zama shugaban ƙasa. Saboda haka, ya ce wajibi ne a ci gaba da yi wa ƙasa da shugabanninta addu'a domin samun nasara da ci gaba. Kassoum Moctar ya ƙara da cewa zai ci gaba da marawa duk wani yunƙuri da ke da nufin tabbatar da haɗin kai, zaman lafiya da ci gaban Nijar baya ta hanyar addu'a da sauran ayyukan alkhairi. Sai dai abin takaici ne yadda wasu ke ci gaba da amfani da zarge-zarge da kalaman ɓatanci wajen ƙoƙarin ɓata sunan mutane maimakon su yi adalci da bin gaskiya. A al'ada da kuma koyarwar addini, idan mutum ya fahimci gaskiya to ya rungume ta. Abin da ya dace shi ne a ƙarfafa masa gwiwa, ba a ci gaba da bibiyar abin da ake zargi wato ya aikata a baya ba. Bugu da ƙari, babu wani hukunci ko wata hujja da ta tabbatar da cewa Kassoum Moctar Ya aikata wani laifi da zai sa a riƙa jingina masa zarge-zarge ko amfani da su wajen ɓata masa suna. Saboda haka, yana da muhimmanci a guji yaɗa bayanan da ba a tabbatar da sahihancinsu ba, tare da mutunta mutuncin kowane ɗan ƙasa. Idan kuwa muka matsa gaba, za mu ga cewa kamar yadda Air Info Agades ta rawaito, ƙungiyar wato MIR Niger ta gudanar da wani taron tattaunawa a Niamey kan makomar haɗin gwiwar ƙasar AES a Rasha, inda jami'an gwamnati, masana da jami'an diflomasiyya suka halarta. Mahalarta taron sun jaddada muhimmancin faɗaɗa haɗin gwiwa a fannin tsaro, ilimi, noma, makamashi da tattalin arziki, yayin da jakadan Rasha a Nijar ya sake tabbatar da aniyar ƙasarsa na ci gaba da tallafawa Nijar da ƙasashen AES a fannoni daban-daban. Har ila yau, cikin wannan jarida za mu ga cewa an buɗe taro na biyu na 'yan Nijar mazauna ƙasashen waje a Niamey. An buɗe taro na biyu na 'yan Nijar mazauna ƙasashen waje, wato Forum de la Diaspora Nigérienne, a hukumance a ranar Litinin a cibiyar taro ta ƙasa da ƙasa ta Mahatma Gandhi da ke birnin Niamey, ƙarƙashin babban jagorancin shugaban ƙasar Nijar Janar Abdurrahman Tchiani. Ana gudanar da taron ne ƙarƙashin taken "Gudunmawar 'yan Nijar mazauna ƙasashen waje: Bunƙasa tattalin arziki da ci gaban al'umma a cikin tsarin Refondation." Taron ya haɗa 'yan Nijar daga sassa daban-daban na duniya, jami'an gwamnati, abokan hulɗar ci gaba, masu zuba jari, wakilan kamfanoni masu zaman kansu da sauran masu ruwa da tsaki. A tsawon kwanaki 2 na taron, mahalarta za su tattauna hanyoyin da za a ƙara amfani da ƙwarewa, ilimi da jarin 'yan Nijar mazauna ƙasashen waje wajen bunƙasa tattalin arziki, inganta ci gaban al'umma da kuma ƙarfafa ayyukan da suka shafi wato raya ƙasa. Gwamnatin Nijar ta bayyana cewa taron wani muhimmin mataki ne na ƙarfafa alaƙa da 'yan ƙasar da ke zaune a ƙasashen waje, tare da tabbatar da cewa gudunmawarsu na da matuƙar muhimmanci wajen gabatar da tattalin arziki, kimiyya, al'adu da sauran fannoni na raya ƙasa. Ana kuma sa ran taron zai samar da shawarwari masu amfani da sabbin haɗin gwiwa watan waɗanda za su taimaka wajen gina Nijar mai cikakken iko, cin gashin kanta, haɗin kai da ci gaba mai ɗorewa. Har ila yau, za mu ga cewa a wannan jarida ta Zinder Best, matasa sun gudanar da taron nunawa wato tunawa da shekaru 3 na wato mulkin CNSP. A yayin cikar shekaru 3 da kafa CNSP, matasan Nijar sun gudanar da babban taron jama'a a Niamey domin bayyana goyon bayansu ga manufofin mulkin kai, zaman lafiya da kuma shirin Refondation wato da kuma shirin Refondation. Taron da Majalisar Matasa ta Ƙasa CNJN ta shirya ya samu halartar Ministan Matasa, Wasanni da Al'adu, inda aka jaddada muhimmancin rawar matasa wajen gina ƙasa da tallafawa ci gaba mai ɗorewa. Har ila yau a Nijar ɗin, za ku ga cewa Firaministan Nijar ya karɓi shugaban BOT domin tattauna haɗin gwiwa da ayyukan raya ƙasa. Firaministan Nijar Ali Lamine Zeine ya karɓi baƙuncin tawagar wato Bankin Raya Ƙasashen Yammacin Afirka BOT a ofishinsa da ke birnin Niamey a ranar Talata 28 ga watan Yuli shekara ta 2026. Tawagar ta kasance ƙarƙashin jagorancin shugaban bankin Sage, inda suka tattauna hanyoyin ƙara ƙarfafa haɗin gwiwa tsakanin Nijar da BOT, musamman a fannin tallafawa manyan ayyukan raya ƙasa. A yayin ganawar, ɓangarorin biyu sun tattauna yiwuwar samar da kuɗaɗen aiwatar da muhimman ayyuka da za su taimaka wajen bunƙasa tattalin arziki da ci gaban zamantakewar al'ummar Nijar. Firaminista Ali Lamine Zeine ya yaba da kyakkyawar alaƙar haɗin gwiwa tsakanin Nijar da BOT, tare da jaddada aniyar wato gwamnatin Nijar na ci gaba da aiki tare da bankin domin aiwatar da muhimman manufofin raya ƙasa da inganta walwalar 'yan ƙasa. Kamar da muke gani a cikin wannan hoto, shine wannan zama da aka yi na wannan tattaunawa. To, masu biye mu da kallon mu a wannan shafi, ina muku fatan alkhairi. Da wannan rahoto za mu tsaya a nan, sai kuma mu haɗu da ku a rahoto na gaba. Kada a manta da yi mana share, like. Mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi.